Da masu gidan. In ta shiga gona za ta ƙone kayan gonar. Ita wuta duk inda ta je a bisa al'ada ta barna take. Yace amma ƙasa za ka ba ta ƙwaya ɗaya ta baka 10. Ƙasa za ka gina gida ka shiga ciki kai sirrinka, ba wanda ya san mai kai. Kai yana daga cikin karamcin ƙasa, lokacin da za ka mutu kowa ya haƙura da kai, kuma ya ce a ba ta kai a sa ta a ciki ta rufa ma asiri. To haka kenan ƙasa ta futa. Da haka duk abin da Allah ya baka, abin da ake buƙata akan ka shine kaskantar da kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'a. Ba wanda zai kaskantar da kansa dan Allah ya nuna shi bai isa ba, face sai Allah madaukin sarki ya daga shi, face sai Allah tabaraka ta'ala ya daga shi. To da haka waɗannan abubuwan guda uku kai ƙoƙari kar ka je lahira da su. Da Allah mun gane wannan. Idan mun kalli hadisin Abu Hurairah, hadisin Tirmidhi, yake cewa nafsul manzala sallallahu alaihi yake cewa nafsul mu'mini mu'allaqatun bidaini hatta yuqda an. Ran mu'mini za a rataye ta da bashin sa sai an biya bashin, amma ba za ta shiga aljanna ba. Shine al-Mubarakfuri a cikin littafin Tuhfatul Ahwazi yake cewa nafsul mu'mini mu'allaqa, sai ce Suyudi ya ce ma'anarta shine mahfusa an maqamil karimi, ma'ana za a riƙe ta a hana ta shiga guri mai girma. An maqamil karimi, gurinta mai girma da ya kamata je shine aljanna, to saboda wannan bashin za a hana ta shiga aljanna. Hafizul Iraqi yake cewa amruha mawqufun la hukuma laha bi najatin wala halak. Yace ita wannan ran al'amarinta ya zama mawquf, ba hukunci, ba a ce ta tafi aljanna ko ba a ce ta tafi ba, ajiye ta kawai za a yi har sai an duba abin da ke kanta na bashi an biya ko ba a biya ba. Lala mun gane? Shi sa aka ruwaito Umar dan Khattab kamar yadda yake a cikin Muwadda yake faɗa yana cewa iyyakum waddayn fa inna awwalahu hammun wa akhirahu harbun. Yace na hane ku da bashi, inji Umar dan Khattab. Yace farkon bashi damuwa ce, sannan ƙarshen yaƙi kuma ƙarshen bashi kuma yaƙi ne, dan sai an yi gwagwagwa da wani zai biya. Lala mun gane? Abdullahi dan Umar ya kira wanda daga cikin ɗaliban sai ya ce ittaqillah wala tamut wa alayka dayn. Ka ji tsoron Allah, kar ka kuskura ka mutu ana bin ka bashi. Fa yu'khadhu min hasanatik, ladan ka za a diba a wannan ranar. La dirham la dinara samma wala dirham, a can babu dinare babu azurfa ba naira. Mutum yana bin ka miliyan 1 a nan gurin ka hana shi, ko miliyan 2 ko 500,000, to kana zuwa za a ɗebi ladanka gwargwadon bashin da yake bi a biya. Haka Abdullahi dan Umar ya faɗa. To wannan abin da yake nunawa lallai wato dole ne mu ringa kulawa da bashi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu addu'ar da in ka ci bashi kana yin ta. Wannan addu'ar in dai ka ci bashi kuma kana yin ta, to zaka samu dama ka biya. Shi yasa malamai suke karanta da addu'ar biyan bashi. Suhail yake cewa qala Abu Salih, ya ce Abu Salih yana cewa ya amuruna, kana Abu Salih, ya ce Abu Salih ya kasance ya amuruna idan arada ahaduna an yanama, idan ɗayan mu yana so yayi bacci, an yattaja ala shiqqihi al-aymani, sai mutum ya kwanta barin jikinsa na dama, sai ya ce Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay, faliqal habbi wan nawa wa munzil at-taurati wal injili wal furqan, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyati, Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay'un, wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un, wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'un, iqda 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqr. Duk wannan kirarin da kai wa Allah sai ka ce ya Ubangiji ka biya min bashin da ake bi na kuma ka wadatar da ni daga talauci. Aka ce shi Abu Salih ya ruwaito wannan ne daga Abu Hurairah ta Allah ya kara masa yadda, sannan shi kuma Abu Hurairah daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Idan mun kalli hadisin Ali ibn Abi Talib, sai wani bawan Allah da mai gidansa, wani bawa da mai gidansa ya dora mai fansa ya zo masa, ya ce da shi: inni kana ajastu an kitabati fa inni, na kasa biyan kuɗin fansata, ya Ali, ya Ali ibn Abi Talib, dan haka ka taimaka mu. Sai na Ali sai ce: ala uallimuka kalimatin allamani hinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Yace ba zan sanar da kai wasu kalmomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da ni ba. Law kana alayka mithlu jabal sirin daynan addahu Allahu an. Ya faɗo wani katin dutse, ya ce to da a ce kana da zanubin da ya kai wannan, kana da bashin da ya kai girman wannan katon dutse, to da Allah zai biya mashi. Wace addu'a ce? Yace addu'ar Allahumma kfini, Allahumma kfini bi halalika an haramik, Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. To wannan addu'ar ita ma addu'ar biyan bashi ce. Duk yadda bashi ya kai makamari, in kai riko da ita baka da damuwa. Muna gane ha? Mu kalli hadisin Abu Sa'id al-Khudri, hadisin da ke cikin Sunan Abi Dawud. Yake cewa dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam data yawmin al-masjida, fa idha huwa bi rajulin min al-ansar yuqalu lahu Abu Umama, fa qala: ya Aba Umama. Manzo Allah sallallahu alaihi ya shiga masallaci wata rana, kawai sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ana kiransa Abu Umama. Fa qala: ya Aba Umama, sai ce ya kai baban Umama, mali araka jalisan fil masjid fi ghairi waqti sala? Yani ka zo kayi tagumi a cikin masallaci ka zauna kuma lokacin ba na sallah ba ne. Muna gane ha? Sai ce humumun lazimatni ya Rasulullah, humumun lazimatni wa duyunun ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya ma'aikin Allah, damuwa ce ta lazimce ni da kuma bashi, ina cikin damuwa, ga bashi a kaina ya ma'aikin Allah. Qala, sai ce afala uallimuka kalaman idza anta qultahu adhaba Allahu azza wa jalla hammaka wa qada anka dainak? Yanzu ba zan ga ma wasu kalmomi ba, wannan kalmomin in dai ka faɗe su Allah zai tafiyar ma da damuwarka, kuma Allah madaukakin sarki zai biya ma bashinka. Qultu bala ya Rasulullah. Nan take ya ji inda zai samu maslaha, ya ce faɗa mun ya ma'aikin Allah. Qala, sai ce kul, ka ce idza asbahta wa idza amsayta, ka faɗi in ka wayi gari ko da yamma, safiya da yamma. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani, wa a'udhu bika min al-ajzi wal kasali, wa a'udhu bika min al-jubni wal bukli, wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Abin da ke cewa, ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga damuwa da kuma bakin ciki, ina neman tsarinka daga gajiya da kuma kasala, ina neman tsarinka daga tsoro da kuma yunwa da kuma rowa, sannan ina neman tsarinka daga rinjayen bashi da kuma fin ƙarfin mazaji, rinjayen bashi. Kala, wannan sahabi Abu Umama sai ya ce fa fa'altu zalika, sai na aikata haka, fa adhhaba Allahu azza wa jalla hammi, sai Allah ya tafiyar min da damuwata, wa qada anni daini, sannan kuma Allah ya biya min bashi na. To wannan su ne addu'o'in da ake yi idan ana bin ka bashi. Shi sa malamai suka yi ijma'i a nan gurin min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, bayan wasiya wato da yayi ko kuma bashi da ake bin sa. Malamai suka ce a bashi ake fara biya, ijma'i ne na malamai. Nan ba an kawo su ba ne akan cewa daga wasiya sai bashi, a an kawo su ne a nan gurin dan amma bayanin abin da ke kanka. Bayan hada dan adam aje abin ne shi, abu na gaba da za a biya shine bashi, domin ba zai shiga aljanna ba sai an biya masa wannan bashi. Mun gane ko? Manzo Allah sai salama da ƙarshen zamani sai ce duk wanda ya bar dukiya ta iyalansa ce, amma duk wanda ya bar bashi in zo in biya masa. Da haka yana daga cikin ayyukan alkhairi da masu kuɗi za su ringa yi, a samu mutumin da kuɗi ya karye mai da gaske, ana bin sa bashi ya rasa yadda zai, yana so ya biya, ka biya masa wannan bashin. In kai haka kayi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. To bayan bashi sai me? Sai wasiya. Wasiya kar ta wuce 1 over 3 kamar yadda muka yi magana a jiya, saboda hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas, manzo Allah ya je duba shi bai da lafiya, ya ce masa ya ma'aikin Allah, Ni mutum ne mai dukiya ta gaske, amma ba wanda zai gaje ni sai ya ta ƙwaya ɗaya. Shin zan ba da 2 over 3 ne na dukiya ta a matsayin wasiya? Manzo Allah ya ce a'a. Yace zan iya ba da nisfi? Yace a'a. Yace zan iya ba da sulusi? Yace as-thuluthu was-thulusu kathir. In kana so ka gane, mahaifin yarinyar ne mutu ya ban mata miliyan 600 misali. Kaga wannan ai mai kuɗi ne ko? Miliyan 600. Sai ce to zai ba da sulusi guda biyu, shine sulusai ne guda, kaga sulusi biyu kenan. Nawa ne sulusi guda biyu na 600? Shine 400,000, a miliyan 400. Yace to za a yi wasiya da miliyan 400 ya ban mata miliyan 200? Manzo Allah ya ce a'a. Yace to na iya ba da rabi, kaga miliyan 300 kenan. Manzo Allah ya ce a'a. Yace na iya ba da sulusi, kaga 200,000 na miliyan 200 kenan. Manzo Allah ya ce shi ma sulusin yayi yawa. Shine Abdullahi dan Abbas yake cewa in mutum zai wasiya, da ma dai yayi ta akan 1 over 4. Wanda daga cikin malamai kuma suka ce a'a, in magadan mutumin mawadata ne, babu laifi a kai ta zuwa a ba da 1 over 3, amma an talakawa ne, dan ka araba su da dukiyarsu, ai wasiyar ta zama 1 over 4. Shine min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. Sai ce aba'ukum wa abna'ukum, wato iyayenku da ƴaƴanku, la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a, ba ku san wanne ne daga ciki zai fi kusa, wato zai fi kusan amfanar da ku ba. Malam ya ce inna ma faradna lil aba'i wal abna'i, mun sanya rabon iyaye da na ƴaƴa, wasawaina bainal kulli fi asli al mirathi, muka daidaita su a asalin gadan, ba a gurin raba ba. Ala khilafi ma kana alaihi amrun, ala khilafi ma kana alaihi al-amru fil jahiliya, a sabanin yadda yake a zamanin jahiliya da namiji kawai suke ba. Wa ala khilafi ma kana alaihi al-amru fi ibtida'i al-islam, da kuma sabanin yadda yake a farkon musulunci, min kaunil mali lil waladi wa lil abawaini al wasiya, na cewa farkon musulunci dukiya ta 'ya'ya ce, amma iyaye wasiya ake musu, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa, ya kuma yi nuni da cewa an shafe haka. Innama nasaka Allahu dhalika ila hadha fa farada li haula'i bihasabihim. Allah ya shafe wacce maganar cewa 'ya'ya a ba su dukiyar rabo, uba kuma a iyaye kuma a musu wasiya. Sai Allah ya hana wannan, ya raba wa kowa gurgudun matsayinsa. Li'anna al-insana qad yatihi an-naf'u ad-dunyawi aw al-ukhrawi aw huma min abihi ma la ya'tihi min ibnihi wa qad yakunu bil aks. Yace domin dan adam yakan iya samun amfani na duniya ko na lahira ta fuskar iyayensa sama ta yadda ba zai samu ta hanyar ɗansa ba. A wani lokacin kuma yakan iya samu ta wajen ɗan, bai samu ta hanyar iyayen ba. Shi yasa Allah ya ce aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Muna gana? Sai kuma Allah ya ce faridatan min Allah, faridatan min Allah. Mana duk abin da muka ambata a baya, tun daga wajen yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu haddil unsayayn har zuwa gurin min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, to wannan dukansa wato rabo ne na wajibi daga Allah. Allah ne ya raba, haka za a raba. Mana hakama bihi wa qada, Allah ne hukunta ka kuma ya zartar. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da cewa shine ya haka, tunda kuma shine ya haka, to haka za a tafi da al'amari. Shine faridatan min Allah, wannan farilla ce da Allah ya rubuta ya zartar. Inna Allah kana aliman hakima, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance aliman, masani da halin al'umma baki ɗaya, hakiman, mai hikima wajen yadda ya raba, subhanahu wa ta'ala. To haka ake raba. Wannan shi yadda ake raban gado kenan a mataki na farko na yusikumullahu fi auladikum. To sai Allah ya ce walakum nisfu. Ka karanta? Sunna.
ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد، فإن كان لهن
Cire wasiya, an cire kuma bashi. Sai Allah ya ce walahunna, matar baka da su sai ka rasu. Tunda baka da ɗa ka rasu, to su mata suna da rubu'i, 1 over 4 na dukiya. In lam yakul lakum walad, in ya kasance ko din baku da ɗa, wannan ɗan mace ce ko namiji.
Fa in kana lakum waladun, amma in ya kasance kuna da ɗa sai kuka rasu, to falahunna thumunu mimma taraktum, mata suna da 1 over 8 na abin da kuka bari. In ɗaya ce 1 over 8, in biyu ne 1 over 8, in uku ne 1 over 8, in huɗu ne 1 over 8 za a ba su raba. Dala mun gane? Shi ma min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. Bayan wasiya da kuka yi ko kuma bashi da ake bin ku. To a cikin abin da ya saura a nan ne za a biya ku wannan kuɗi. Sai ya ce wa in kana rajulun yurathu kalalatan. In kuma ya kasance mutum ne za a gaje shi a matsayin kalala. Menene kalala? Suka ce wanda ba shi da asali, ba shi da reshe na gado. Laysa lahu aslun wala far'un warith. Bai da iyaye, bai da aya, kalala kenan. Aw imra'atun, ko kuma mace sai za a gaje ta a matsayin kalala. Amma wannan wanda bai da asali na gado, bai da reshe, bai da iyaye, bai da 'ya'ya, amma walahu akhun aw ukhtun, sai dai yana da dan uwa namiji ko ƴar uwa mace, sai ya ce falikulli wahidin minhum as-sudus. Kowanne daga ciki za a bashi ne 1 over 6. Ma'ana in namiji ne 1 over 6, in mace ce 1 over 6. Shine falikulli wahidin minhuma as-sudus. Fa in kanu akthara min dhalika, in kuma waɗannan ƴan uwan naka sun wuce ɗaya, sun kai biyu, to fahum shuraka'u fi thuluth, za su yi tarayya ne a cikin 1 over 3, min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn, bayan wasiya da shi mamacin yayi ko bashin da ake bin sa, amma ya zama ghaira mudar, wasiyar ba mai cutarwa ba, bashin ma ya zama ba mai cutarwa ba. Kuma nan ana magana ne akan ƴan uwa lu'ummai, za mu ji gobe insha Allah. Nan ne gurin da ake daidaita mace da namiji a ba su rabon gado daidai da daidai. In an ba mace 10,000, namiji 10,000. In an ba mace 100,000, namiji 100,000. In an ba namiji miliyan, mace ma 100,000. Shine mai Rahabiya ya ce wa tastawil inasu wa dhukuru fihi kama qad awdaha al-mastur. Nan gurin ana daidaita maza da mata ne. Sai Allah ya ce wasiyatan min Allah, wannan wasiya ce daga Allah. Wallahu alimun halim, Allah masani ne, halimun, mai haƙuri ne, subhanahu wataala. To wannan da haka ake raba gado. Shi yasa za ga duk wata dukiya ta mu duka, za ga Allah ne yake raba ta. Kaga gado Allah ne ya raba shi a yusikumullahu, dan ka azalunci wani. Zakka Allah ne ya raba ta, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Sannan ribar yaƙi, ganima, wa'lamu annama ganimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Fai'u, dukiyar da ake samuwa ba a buga yaƙi ba ko ta gwamnati, sai Allah ya ɗauki gabarar raba ta, ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walir rasul. Saboda me? Saboda ka ai zalunci, saboda kar ai zalunci. Domin idan can a wannan a magana fai'u ma sai da Allah ya ce kai la yakuna dulatan bainal agniya'i minkum, dan kar duke ta zama tana zagaya ne tsakanin mawadata kawai daga cikin ku. Kamar yadda dukiyoyin gwamnatoci za ga suna zagayawa ne a gurin wanda suke da mulki, wanda suke da mulki. Kai ka ce ba za a je lahira a tambaye su ba. Muna ganewa? Wallahi dan adam, kaga wancan hadisin da ya ce ma ka je lahira baka da aboko, girman kai da satar dukiya ta mu duka da bashi, to lalle mu ƙoƙari mu kuɓuta daga wannan, mu ƙoƙari mu kuɓuta daga wannan. Abu na ƙarshe da zan faɗa shine sako ne. Jiya na yi magana akan abin da ya faru da Malam Abubakar Salihu Alƙali Zaria. Na yi magana akan ba haka ya kamata a yi ba, kuma har yanzu ina na akan wannan matsayin cewa ba haka ya kamata a yi ba. A cikin jawabansa abu biyu ne za ka iya ce mai ƙila kuskure ne. Na farko shine ambatar mutane. Na biyu kuma shine bayan ka ambace su kai musu mummunar addu'a. Da kawai addu'a kai kamar miya ka ce duk wanda ya zalunce mu Allah ya haɗa shi da bala'in da ya fi ƙarfinsa, to haka duk wanda ya zo ya ɗora a kansa to shi ya jiyo. Amma in ka ce wane to shi ne, to wannan jawabin da na yi, to ka san iya daga cikin musibar da muke ciki shine kowa in ka mai nasiha to ka zage shi, abin da zai biyo baya shine baƙaƙen maganganu. Ba wai 'yan siyasa kaɗai ba, 'yan addini. In kai wa shugabannin Izalar Jos, mabiyan kai wasa sai sun zazzage ka. In kai wa na Kaduna, mabiyan in kai wasa sai sun zazzage ka. In kai wa 'yan Kadiriya sai sun zazzage ka. In kai wa 'yan Tijjaniya sai sun zazzage ka.
Balle Kala Kato, balle Shi'a, balle kuma 'yan kogo, za ka sha zagi. Kowa bai san a gaya mai gaskiya, sai dai ya je ya faɗi gaskiya. Shi zai iya gaya wani gaskiya, amma shi ba a gaya mai gaskiya. A matsayin malamin addini ya ambaci sunan waɗansu 'yan siyasa, ya yi musu addu'a Allah wadaranku. Wannan kuskure ne. To a matsayin wannan, a matsayin kuskure, to kamata a kira shi, wani kaza da kaza da kaza. Babu la'anul mu'ayyan, babu takfirul mu'ayyan a cikin aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Daga nan sai a ce to a ci gaba da tafsiri, kuma ana fassara wa mutane, sannan ana caccakar azzaluman da suna kallo ana kashe mu sai ƙi magana. Dala ba haka ba? To sai na ji suna cewa, dan wani ma kira na yi, ai malam ya kamata sunayen da alkali yake ambata ka ambace su. Na ce to ai ni baya cikin al'adar wa'azina in dai ba yaban ka zan yi ba kuma ambaci sunanka. Amma in na faɗa a cikin zuciyarka kana ji da kai nake, ko baka isa ka ce da kai nake ba. Sannan abu na biyu, masu wannan maganar kar su manta ni lawyer ne. Ni am not an ordinary person. Ba wai ni ba gama gari ba ne, ba wai alfahari ba ne, ni lauya ne. Na san abin da zan faɗa ya tayar da ƙura a ƙarƙashin doka. Na san abin da na faɗa ko ba yadda za a yi da ni. Yawa alƙali ko ba lauya ba ne. Da haka tun da ya faɗa, ni ba na kiran sunan mutane. Kuma ka kula, abu na biyu, ko shugabannin Najeriya zan ambata, sai in ce mafi yawa daga cikinsu. Da haka in ka ce da kai nake, to kana cikin mafi yawa kenan. Da haka dole ka fitar da kanka ka ce kana cikin ƙanana, a baya nufin da ni, kuma a zuciyata ina nufin da kai, amma baka isa ka ce kuma da kai nake ba. Baka isa ka faɗa ba da kai nake kuma, amma ba za ka ce da kai nake ba. Shi sa na zan magana sanatoci in ce a cikinsu akwai nagari, akwai kuma a cikin reps ma akwai nagari wanda suke kwatantawa. To kaga wannan nagarin, in kaga dama ka sa kanka a ciki, in na ambaci yan iska kuma ga dama ka sa kanka a cikin yan iska, wannan kai ka jiyo, amma ni ban saka ba. To wannan yana cikin dalilin da yasa ni bana ambata suna. Kuma kamar yadda aka ce na yi magana akan Malam Sani Yahaya Jingir, ai Malam Sani Yahaya Jingir na faɗa abu uku. Na farko, shekarunsa. Iya daga cikin hadisin Abu Dawud, yana daga cikin girmama Allah ta'ala girmama tsoho wanda ya yi furfura a cikin musulunci. Na biyu, gwagwar shugabancinsa. Na uku, da'awarsa. Amma yakan yi maganganun da ba ma jin daɗi. Misali, maganar ta cewa tun daga Jos ya tafi har zuwa Kebbi wai babu inda ake insecurity. Kaga wannan magana ba za mu ji daɗin ta ba. Muslim Muslim ɗin nan, ran da aka fara, rana aka fara jefa 'yan Najeriya a cikin bala'i da aka cire musu subsidy. Haka ne ko ba haka ba? Duk ɗan Najeriya zai faɗi wannan. Kuma wannan cire subsidy ɗin nan notorious fact ne ma, bana buƙatar sai na je kotu na tabbatar an cire ko mutane sun shiga wahala. Amma still malam yana yaban Muslim Muslim. To waɗancan abubuwan guda uku sai suka sa ba ma yin magana akan malam. Amma ni ba wani shugaba. Yau wata magana da wani ya faɗa, ya ce wai da 'yan izalar Kaduna ne suka yi ba zan magana ba. Na ce a baka san tarihi ba. Na ce ka manta da Quranic Convention? A Quranic Convention na fito na yi magana ko ban yi magana ba? Na yi magana. Ai mu muna yi wa shugabanninmu ne biyayya akan aya Alqur'ani da ke cikin Suratul Nisa: ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allaha wa atiiur rasula wa ulil amri minkum, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Za mu rufe ido mu bi Allah. Duk abin da Allah ya ce mun rufe ido, daidai ne. Duk abin da manzala sallallahu alaihi ya ce mun rufe ido. A nan gurin mu makafi ne, ba mu ganin kowa. Mu makantar ma'anar take ba a siyasa take ba. In Allah ya ce, annabi ya ce, to mu makafi ne. Amma bayan Allah da manzon Allah, duk wanda ya ce, sai mun duba mun ga wannan magana da ya faɗa ta dace da muradin Allah, ta dace da muradin manzala sallama, to sai mu maganarsa. Wannan ko shugaban izalar Kaduna ne, ko shugaban izalar Jos ne, ko ma wani malami ne da ake ji da shi a matsayin malami, in ya faɗa sai mun duba mun tabbatar haka Allah yake so, haka annabi yake so, sannan za mu bi shi. In muka ga ba haka ba ne, to za mu ja. To in mun ja, mai Allah ya ce?
Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Sai a maida abin zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah in mun yi ja'in ja. Kaga ba za mu yi ja'in ja da Allah ba, ba za mu yi ja'in ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Amma ulul amr su ne al ulama wal umara, malamai da jagorori. Wannan in sun ce, in mun ga muna da hujja za mu ci, in sun faɗa, in mun ga muna da hujja za mu faɗa. Kaga an samu at-tanazu. Don an samu at-tanazu, me za a yi? Shine farduhu ila Allah war rasul. Sai a mai da shi zuwa ga Allah, sai a mai da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai da gaske ne mun imani da Allah, mun yi imani da Allah lahira. Da haka ba wanda muke biyayya ido rufe sai Allah, sai manzon Allah, domin a cikin al'amuran su komai daidai ne, babu kuskure. Amma duk wani shehi, duk wani waliyi, duk wani malami, in ya faɗi abin da ya saba ma Allah, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to muna da magana cikakkiya ta Imam Malik da ya ce kullu wahidin yu'khadhu min kalamihi wa yutrak illa sahiba hadha al-qabr. Duk wannan adam da ka sani kowaye, in ya faɗa za a iya karɓa, in ya faɗa za a iya mayan masa. Sai ya ce banda ma'abuci wannan kabarin, shine manzon Allah sallallahu alaihi, saboda shi duk abin da manzon Allah ya faɗa daidai ne. In ya faɗa mun yadda, ko mun gane ko ba mu gane ba, annabi ya faɗa mun yadda. Amma kai a matsayinka na malami ko shugaba, ka gane in ka faɗa sai mun gane, an ba mu gane ba za mu bincika, an ba mu bincika ma gano baka da hujja, to gaskiya ba za mu bi ka ba. Za mu koma ne mu bi Qur'ani, mu bi hadisi. Da haka muke duk wani shugaba biyayya, da duk wani shugaba da ka sani, da haka muke mai biyayya. Shi yasa ba za ka ga mu muna shugabanni na ƙungiya ko na addini shishigi ba, kuma ba za mu je mu ringa kai musu maganar wane ba, kuma ba za ba, wato za mu girmama su, za mu mutunta su, amma ba ma shishigi, ba ma zuwa mu ce wane ya ce ko wane bai ce ba. Muna rayuwar mu inda Allah ya ce mana mu bi Allah, mu bi manzon Allah, mu bi shugabanninmu. Wajibi ne mu bi shugabanninmu irin su Jingir, irin su a Balalau, irin sauran, irin Sheikh Balalau da sauran malamanmu. Amma duk da suka faɗa abin da bai dace da Qur'ani da hadisi ba, wallahi za mu ja cikin girmamawa da mutuntawa, mu ce ga abin da Allah ya ce, ga abin da Annabi ya ce. Kuma na tabbatar imaninsu da yaddarsu da Allah, inda za ka zo ka ce musu abu kaza da kuka yi ba daidai ba ne, ga aya ga hadisi, wallahi tallahi za su ajiye wannan, za su biyo aya da hadisi. In kaga ana yan gunaguni, to muna nan da ba su isa ba ne suke yin gunaguni. Shi ko wannan sun zo suna wannan gunaguni, ina ruwanka da su? Da haka ina nan a matsayina Abubakar Salihu, nasiha ya kamata a yi masa, a mai da shi ya ci gaba da tafsiri. Amma tunda an dakatar da shi kuma ya karɓa, to muna roƙon Allah ya sa wannan hukuncin ya zama hukunci ne da zai zama alkhairi a gare shi, kuma ya zama alkhairi daga ƙungiyar. Allah madaukakin sarki ya biya mana bukatunmu, ya shirya da mu tafarki madaidaici. Allah ya gyara mana shugabanninmu, wanda za su gyaru Allah ya gyara mana, wanda ba za su gyaru ba Allah ya mana waje da su. Muna roƙon Allah ta'ala ya shirya da mu, ya raba mu da talauci, ya raba mu da fatara, ya raba mu da tsiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa yadda muka saba taruwa a cikin wannan masallacin, wata rana mu taru a gidan aljanna haka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.